الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka ta Juma'a, ya afdalul ayyam inda Allah Tabaraka wa ta'ala, khairu yawmin talat fihi shamsu. Yau safiyar 19 ga watan 7, miladiya 2024, daidai da nawa ne? 13 ba? 13 ga watan Almuharram, watan ɗaya na hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446. Ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud Sijistani rahimahullah a cikin Kitabul Manasik, Kitabul Hajji, na nan cikin wato Alqiran, wadda shi za mu shiga Alqiran ko? Muna hadisi na 1000 a nawa lissafi na Aunul Ma'bud da 788. Haka na gunku? To, wannan babban shi nusakh ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan. حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثني أبي حدثنا النحاس عن عطاء عن ابن عباس عن النبي. حديث يا هذا إسناد يا هذا دكا يا هذا أنا ده حدثنا أكو سنا عبيد الله سني أبي سنا النحاس أكو عن سوما أكو أداو wato Nahas daga Adaw an Ata daga Ibn Abbasin an Ibn Abbasin daga Annabi an kowanne wato mustawi tarafain na haddasana da an duka ya zama ɗaya. Ga abinda nassin matanin hadisi yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ahalla rajulu bil hajji, idan mutum yayi niyan aikin haji, thumma qadima Makkata, sai ya isa Makka, fa dafa bil baiti, ya zo yayi dawafi a ɗakin Kaba, yayi Safa da Marwa, faqad ahalla wa hiya umra. In dai umra ce, to magana ta gare, an gama. Yasa zaka yi shi ƙaramin lokaci. Yanzu ne ma da yake akwai shi kowane jama'a yake dan bata lokaci, amma da kam mintuna ne. Wahiya wa qad faqad halla, shikenan ya fita daga cikin haram ne da ya shiga. Wahiya umra, wato ta kasance masa umra. Qala Abu Dawud: rawahu Ibn Jurayj an rajulin an Ata. In an bi ta hanyar Ibn Jurayj, shi kuma ta kan wani mutum da bai ambata shi ba, daga Dawud ibn Abi Rabah. Dakhala ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama muhillina bil hajji khalisan. Sahabbai sun shiga Makka ne da niyan aikin haji kadai, shine mai kenan ifrad. Faja'alaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama umra, sai Annabi ya sanya shi tamattu'i. Wato bayan sun taho sai ce to ku yi tamattu'i saboda ya fi sauƙi, amma shi ya wanzu kan me? Kan ifradinsa. حدثنا الحسن بن شوكر وأحمد بن منيع قال حدثنا هشيم عن يزيد بن أبي زياد عن ابن قال ابن معين: أخبرنا يزيد بن أبي زياد المعنى عن مجاهد عن ابن عباس قال: أهل النبي بالحج. النبي ya shiga aikin haji, niyya na aikin haji kadai. Falamma qadima, Da ya isa Makka, wa tafa bil baiti, sai yayi dawafi a ɗakin Kaaba, yayi Safa da Marwa. Ibnu Shaukar ya ce walam yuqassir, bai rage gashinsa ba a wannan lokacin. Sun mattafaka, sai riwaya ta haɗa su duka biyu, da Ibnu Shaukar da Ahmad bin Maniya. Walam yuhilla min ajli alhaji, abin da ya hana manzon Allah ya halatta to daga cikin haramcin da yake ciki saboda ya zo da hadaya. Mun shirya abin da muka karanta a baya duka. Min ajli hajji ne. Wa amara man lam yakun saqal hadiya, sai ya ba da umarni ga duk mutumin da bai koro dabbar hadaya ba, an ya tsufa yayi dawafi wa yas'a wa yayi sa'ayi wa yuqassira. Kun ga kenan shi mai ifradi don ya zo ya yi umra, a umrar da ya yi aikin hajjinsa ne, ba wai yana cikin umra. Wannan dawafin da sa'in da ya yi baya cikin, ba umra ba ne shi a gunshi. Amma dai za a ba shi ladansa duka, shi ma cikin aikin hajjinsa ne, wato kamar dawaful qudumi yayi. Amma duka wanda yana yin tamattu'i ne, kaga shi zai je aski ko? Bambancin su, shi mai ifradi in ya zo ya dawafin zuwa, ya yi sa'ayin zuwa, to ba zai aski ba, kuma ba zai cire uniform ba. Haka haramcin na kan kafaɗansa kenan har ranar 8, har sai an je an yi sallan idi, ya je ya yi jamarat, ya dawo Makka, ya yi dawafin ifada ko, to ya sauke babban. Akwai kuma ƙaramin harami yana kan wuyan sa yanzu ko, don a wannan lokacin ba yadda masa ya je gun iyalinsa ba, ba yadda masa ya yi mai kuma ba. Na biyu ne dama suka rage, na turare da iyali. Akwai ɗayan babban, wannan ƙarami ne, mun karanta shi a baya, ko kun manta shi? Ba shi ba ne. In kun tuna to. Askin aikin haji ko na umra, wato babba da ya sauka, abun da ya rage masa illan nisa'a wa tsiba a wani lafazin ko abubuwa guda biyu zai ba. Me yasa suka ce ɗibu? Saboda shi yana jawo mutum zuwa gun iyali ne. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني حيوة أخبرني أبو عيسى الخراساني عن عبد الله بن القاسم عن سعيد بن المسيب أن رجلا من أصحاب النبي، wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ata Umar ibn al-Khattab, ya zo ya samu Umar dan Khattab, Allah ƙara mishi yadda. Fa shahida indahu annahu sami'a Rasulullah, sai ya ji wata kalma, ya ji ta gun Umar cewa wai a sai ya ji wani ya ce, ya zo majalisar Umar sai ya ji wani ya faɗi wata magana. Ga maganar ita ce, manzon Allah a rashin lafiyansa da ya yi na bankwana da duniya, wanda Allah ya karɓi ransa ciki, yana hana a yi umra a cikin aikin haji. Ku ji wata magana daga Allah. Yanzu duk wani abin da muka yi baya ya zama kenan, ya rushe kenan. To saboda haka ku yi watsi da wannan maganar wannan ta yanzu nan ba kar ma ya ce ha wannan nakara. In kuna ka'idan malaman hadisi, nakara ne wannan. Me ne nakara? Sati 2 zuwa 3 muka yi muna tuƙa kan abu ɗaya, sai kwatsam kawai ga wani ya zo ya ce wata magana a nan ma ya zo ya ji ta da gun Umar, bai ce wa ya gaya mai ba, wai ce yaushe a yaushe aka yi a rashin lafiya manzon Allah ya ce kar a yi kuma yin tamattu'i. Kun ji an rajuli. Saboda aka yi watsi da wannan zancen ko ita da wadda ba a sa ta a littafin ba ka ɗauke su ɗaya ne. Ita da wadda baka taɓa ji ba ɗauke ta ɗaya ne. Wannan Ibnul Qayyim ya ce wannan hadisin ƙarya ne. Bai hutar da kai ba? To shi kenan. حدثنا موسى أبو سلمة حدثنا حماد عن قتادة عن أبي الشيخ الهنائي خيوان Bin Khaldata mimman qara ala Abi Musa al-Ash'ari, na daga cikin almajirin Abu Musa al-Ash'ari a ƙasar Basra, cewa ga wata makuma anna Muawiya tabna Abi Sufyan, Muawiya dan Abu Sufyana ya ce masahabbai a aikin haji suke, sai ya ce musu hal ta'lamuna anna Rasulullahi naha an kaza wa kaza, yana fatawa ne, ko ba kuna da sanin cewa annabi ya hana aikata abu kaza da kaza, ya ƙirga wasu abubuwa, na daga cikinsu annabi ya hana a hau wato dabban me sunan namir ne da Hausa, damisa, ya hana a hau kashin bayan damisa a cikin ruwa, wato damisa ta zama ita ce kwale-kwalenku. Kun ji ɗaya? Suka ce eh, mun san da wannan. To sai fa ta'lamuna annahu naha an yuqrana bayna al-hajj wal umra, kuna da ilimi annabi ya hana yi kirani hada, wato hada aikin haji da umra. Fa qalu, suka ce amma hadha fala, wannan ka ba mu san shi ba. To fa qala, sai ya ce amma innaha ma'ahunna, ita ma na daga cikin abaibaɗin da ya hana. Da Allah ina annabi ya hana wani. Walakin nakum nasitu fata zakartu ana kenan. Na? Walakin nakum nasitu, suka ce to ka je da kayanka. Mu ba za mu ɗauki wannan fatawar taka, ba za mu ɗauka ba, saboda shi daman ba cikin fagihan sahabbai ko? To saboda haka suka yi watsi da zancinsa. To mai amfanin ma kawo wannan zancen? Ita da wannan ta bayan duk ba su da wani amfani. Sahabbai sun Musa wannan aiki, haka ne? Suka ce a'a, kun san yayi kaza ana kaza, eh mun sani kaza fa, a mu wannan ba mu san wannan ba. Kace a mantawa dai kuka yi. Kace a mu dai ba mu san wannan, ban manta ba sam, abin da yana manta wancan ya ban manta wannan ba kuma. Saboda ka kai dai so ka cusa mana wani abu da annabi bai yi ba kuma ka tilasta mana yin sa. Suka ce to ka je da kayanka. Mun gama wannan zancen. Babun fil iqrani, za mu shiga qiran ba? To حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا حدثنا حدثنا, ya dinga cewa ko har ya zo kan Abdul Aziz bin Suhaibin da Humaidu Tawilu daga Anas dan Malik, annahum sami'u, cewa sun ji labari su duk wa'annan fa, duk ɗaliban Anas ɗin nan, daga Abdul Aziz bin Suhaibin, Humaidu bin Tawil, su ne almajiransa. Sun ji ya kula yana cewa sami'tu Rasulullahi, na ji annabi yana cewa, ko kuma yana labbaika, annabi yana talbiya bil hajji wal umrati jami'an. An yi me kenan? An yi kira. Ya ƙulu labbaika umratan wa hajjan kenan. Idan mutum yana so ya yi qiran sai ya ce labbaika umratan wa hajjan, labbaika umratan wa hajjan. Annabi yana ta maimaita shi. Wannan na daga cikin dalilan hujjoji da masu yin ƙirani suka fa hujja da shi. Shaukani ya ce wal hadisu yuhtajju bihi, ya tajju bihi man yaqulu bil qirani. Duk wanda yake cewa qiran aikin haji akwai qirani, to da wannan hadisi yake kafa hujja. Wa qad qaddamna anna sahih al mukhtar fi hajjati nabi. Amma fa kada ku manta abin da yafi inganci yafi zabuwa a hajin annabi da yayi, don ƙwaya ɗaya yayi, ba ku da inda za ku samu musu wannan da a ce ma shekara uku yayi, sai a ce a shekara farko yayi tamattu, ko a shekara ta biyu yayi kirani, shekara ta uku yayi ifradi, to ɗaya yayi. Ina kuka samu wannan ya faɗi wannan wannan shi eh mun gano tamattu'i kan, mun gano hanyar da annabi yayi shi sadda ya sa sahabbai suka janye niyyar su ta kiran ko ta ifradi, ko ya sa sun janye niyyan ifradi sai suka sa umra a ciki. Umra ya zo ko bai zo ba? Da umarninsa kuma ya ce ni ma ba don na zo da hadaya ba da itan zan. Nan kuma malamai suka ce eh, yayi haka ne don ya kwantar musu da hankali, kar ya zamana suna wani aiki daban, annabin Allah na aiki daban, su ji kamar ba addini suke yi ba. Wannan kan ta fita, mutamattu ya fita ko bai fita ba? To yanzu kuma ga wata, ita ce mai Iran. To menene bambancin qiran da tamattu'i in ban da rashin fita daga cikin harami? Kun fahimta? Tayi da za ka fitar ga harami ba, Shi wancan kuma tamattu'in gashi umra ne cikin haji, kamar yadda qiran ma umra ne cikin haji, sai dai wannan akwai takdimi da ta'khiri ko. To shi ƙarini sai ya dawo daga aikin haji sai ya yi umra, wancan kuma sai ya gabatar da umra kafin ya shiga cikin, amma sai ya fita daga harami, wancan kuma ba zai fita daga harami ba. To, حدثنا أبو سلمة موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم بات بها، يعني بذو الحليفة. النبي ya kwana kamar da makaranta a farkon babi, annabi ya fito daga Madina alaihi salatu wassalam, ya zo ya kwana a Zulhulaifa. Da ya kwana a Zulhulaifa, kafin mutane su taru ya yi niyya, wannan tare da shi suka ji shi, da suka ƙaru ya yi wata, gobe da suka zo fita ya yi wata. Kaga sai kowa yana ba da labarin lokacin da annabi ya yi niyya kuma da bambancin lokuta. Za ka ce a ga yadda abu ya faru, hankalinmu ya kwanta. To annabi ya kwana Zulhulaifa hatta asba, har da gari ya waye. Sun maraki ba sai manzo Allah ya hau dabba ta sa alaihi salatu wassalam, hatta idza stawat bihi alal bayda. Kun ji wannan hadisin, ba shi muka a baya ba? Har da dabban ta zo wani wuri da ake ce mai da suna albayda, hamidallaha, sai manzo Allah ya ce alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, labbaik allahumma hajjatan wa umra. Kaga wannan isnadin mun samu ƙarin me? Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, ko wanda ba mu taba jin labarinsa ba. Wa halan nasu bihima, su ma mutane suka ɗauki irin niyyarsa, wato haji da umra. Muna tare? Falamma qadimna, da muka iso mu Makka, amaran nasa fahallu, sai manzo Allah ya ce mutane, to ku kam kun gama umra, ku je ku cire kayan ku na harami, yanzu kam kun gama umra, fahallu. Hatta idza kana yawmu tarwiyati, su kam dai sun fita daga kayansu, shi kuma yana ciki har san ranar 8 ga wata, ya ƙara kwana 4 a gari yana cikin haramin nan, har sai ranar 8 ga wata a hallu bil hajji, sai kuma sai ga sun zo ɗakin Kaba ko kuma a masaukin da suke, duk da ba lokacin ba hotel ai, ko kana da amfani akwai Hilton ne da Zamzam da wane ne na kusa kusa masu tsadan tsiyan nan, kuma kun manta sunayen su ne Alhaji Umaru, je kombi kombi ɗo je nawi nawi Tawhid da waye Tawhid ka dama na gwamnati ne, da wani mai agogo wanda ba kowa da kowa ziyara wurin ma, in an ganka kana dan zagaya zagaya wurin ma ce to me kake a wurin arama. Sai VIP suke zuwa wurin, sai mutum ya isa sosai, don in kai garaje a aikin umran da za ka yi, zaman ɗakin kada ya ka biya miliyan 50 kan ka bar wurin. Kaga wannan sai wanda isa. A hakan fa wani sai ya kama ɗaki fa shekara cir, ɗakin nasa ne. Duk inda ya kewaya a duniya in yana zuwa kawai zai karɓi key ne a wannan a reception kawai abinsa. So, ya tashi kawai ya bar wurin ma kawai, ko a kira shi a wani wuri ko wani abu ya tashi kawai ya bar wurin kawai ya tafi abun shi, sauran kwanakin sun tafi. VIP. Allahu akbar. Ina sauran canjin? Kai ka damu, kaman kai ne ka sai gyaɗa ko pure water, aka ce ma 3.50 ne ko 2.50, sai kuma kai ne bukatan ka, ka bar mai 50 ɗin ka tafi abun. Ka taɓa damuwa? Ka koma gida ka yi tagumi haka, haka yake ji. Sauran canjin nan da za a kawo shi masallacin nan, yanzu tashi za mu da karatun ma, mu tafi shafe ne. Ka gani? Allah sarkin bayi haka yake yin kayansa. Na'am. Wani ya narka musu abubuwan nan, shi kansa wala abin da yake da shi bai san adadinsa ba. Amma da bambanci, su kan jajayen nan, duk mai addini in Allah ya bashi abu da yawa, tunanin inda zai salwantar da shi yake yi. Wallahi duk tunaninsa inda zai salwantar. Mu kuma duk tunaninmu ina na wani ma zai zo mu tara. Wannan shine tunanin baƙin fata. Kuma tun ranar gini zan zane aka mana wannan haka, saboda aka cutar da mu da talauci. Shikenan.
Talauci ne yake sa zuciya ba za ta samu wadata ba. Masu la ƙasa ce daga inda suke su zo suna zagaya suna nema inda za su tona mutane ruwa su sha. Kai, abin ba zai baka mamaki ba. Nan na shiga cikin wani can a bayan da fata ko ta anguwa a cikin Yola ta can ciki Modire, sai na je na samu borehole mutanen Qatar suka yi shi da sunansu da namban abunan fax nasu da duk adireshinsu. Sai na tambayi wani, ya ce mini mutanen Qatar ne suka zo. Ka ce wallahi, amma malamin gaya ma an shugabantar da rijiyar nan wasu mutane suka zo suka toni ruwan nan, suna isar ruwa suka daina. Ruwa ya feso, aka yi kyamara, aka sa dattijai almajirai suka zo suna ta wanka suna alwala ana ɗauka. Daga ran nan da kuma nan ma aron janareto suka yi. Wallahi aka yi aron janareto, suka buɗe ruwan ya fesa, aka ɗauka aka tura wa wancan, an gama aiki. Daga ran da suka tafi har yau ba a samu ruwa ba. Su fa wancan ba san Allah ya halicci wayannan mutanen ba. Suka cire dukiyarsu suka damƙa amanar a hannunsu. Wa za a yi wa mutanen ƙasarsu a amfani mutanen ƙasarsu? Su suka ga in ba su yi haka ba gobe ba za a ba su wani ba, kuma suna bukatan kuɗi. War haka kuɗi sun ƙare tintin. Wayancan kuma sadaka su jariya tana ta gudu gun Allah, da ba ruwan Allah da wannan zancen da suke yi. Amma dai aje sai a yi shari'a tsakanin mutanen nan da aka cuce su, da sunansu aka yi kuma aka cuce su, ba ruwan wancan sun samu lada, shari'a ta rage tsakanin wannan mutumin da wayannan mutanen nan. Na? Ƙwarai da gaske. Aka zo nan a wannan ban sallar nan mutanen Turkiyya nan suka kawo dabbobin nan. Kashe gari aka yi ɗaya na farko lami lafiya, na biyu da aka zo da yamma dare na yi, akwai saniya a kwance an feɗe ana sassarewa sun kai 30, duk sata shi aka yi satansa kawai aka wawashe shi aka gudu aka wallahi aka sashe su, ana suna ji suna gani. Ku aka kawo wa ku kuke satansa kuma. Ha'a, wani irin mentalism ne mutane suke fama da shi wannan. Su aka kawo ƙasar su aka kawo dabbobin nan, na mai sai kuna za kuna sata, suna kallo da idonsu. Aka sashi saniya. Wasu kuma yayin da suka ana wannan hidimar akwai wasu da ba a yanka ba, gainakun suka ari na kare da wasu kai jeji da su, wato kaman gani ma aka kawo. Haula wala quwwata illa billah. So ina ruwansu? Maskana hazi maskana, miskinanci, wato da rashin wadatan zuci. Haka aka yi, aka je aka nemo sanu. Kun sana da hikima ai sun fi kuwa wai. Daga ranar da suka zo suka bi dabbobin nan da gaba ɗayansu aka sa musu ish'ari a kunnensu, a zo a danna musu alama, duk inda ka je da shi sai an gane saniyar nan, sai dai za ka yanke kunnen nan ma kuma sun yi wani rubutu, duk kwatan da aka yi sai an kama wannan dabba na baka sani ba ne shi yasa kai ka ɗauka a garin tunda sata ake yi bari ka sace wannan, wannan ba zai satu ba. Aka bi aka je kamo su, sun tafi suka ce kai wayannan mutanen nan akwai buƙata sosai, saboda haka a turo a nemi wurare da sun ga ana layin ruwa famfo, wani ya buɗe kan famfo an sa bokita ya mutu ya kai 20. Suka ce a'a, ne wanda ce ruwa ake nema, ba ku da ruwa ne? Ba ku da ruwan da za ku sha ne? Ce ba mu da ruwa. To ba damuwa. Da suka koma suka kira wasu, ku nema mana wurare da suke buƙatar bohol bohol da za a gina, za mu zo musu bohol, amma dan Allah ku nemi wuri, kar ku zashi mu za a cuce mu, ku nemi wurin da ake buƙata, za mu zo da idonmu mu gani, kuma muna tsaye za a tona. Shikenan, shiwa-shiwa ta ƙare.
Sun riga sun ilmance mu, zallan ilimi ka suka ilmance mu. To shi yasa kai ne zaka je ƙasar su yadda da kai? A za su yadda da kai. Za su yadda ba. Za su yadda ba, sam ba za su yadda ba. Mu kuma haka Allah ya yi. Sarki. Ko ba damuwa. Wa nahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badanatin biyadihi qiyaman. Sai manzo Allah bayan yayi wannan sai zai yanka dabbobinsa. Yana nufin kiyaman nan dabbobin a tsitse ne. Don dama haka ake sukan taguwa. To malaman fiqh suka ce in na yanka ta a kwance fa, gaji ba wani abu. Inda ta mutu, ina dama mutu ake buƙata ta yi. Amma dai sunnar ta ita a tsaye ne. Za a zo a ɗaure ƙafa ɗaya a lanƙwashe shi yadda zai ba da balance na wannan ramin da za a caka mai. Kaga shi kuma duk girman sannan ana caka wannan ramin dai magana sai ya ƙare. Sai ya ihu ya kwanta ya mutu abunsa. To saniya kuma an yanka ta a tsaye fa. Na ce a ba damuwa. Ta mutu ko bata mutu ba. Wadda jaini nan sun fita ko ba su fita ba. Amma ita kuma sunnar ta a kwantar da ita. Wannan sunnar sa a tsaye ne, amma don an yi a kwance ba matsala. Wannan kuma sunnar sa a kwance ne, don an yi a tsaye ba za a ce ya haramta ba. Sai dai an saba adabu nashi. Kowanne da yadda ake masa. Qala Abu Dawuda, allazi tafarrada bihi yani Anasan min hadha alhadisi annahu bada bi. Abunda Anas a duk marwaitan sahabbai ba su kawo ba lafazin tasbihi da tahmidi da takbiri summa ahalla bil hajjin nan, Anas ne kadai kawo shi. Ba taba jin shi ba wani kuma. Saboda ba alaƙar su, ba munasaba. Mafhum? Haddathana Yahya bin Ma'in. To, ya kuma Abu Dawud ya leko jigo. قال حدثنا حجاج، حدثنا يونس، عن أبي إسحاق، عن البراء بن عازب. Bara ɗin nan ba a ce masa Barra. Wasu ka ce lahan ne a sa masa tashdidi. Ka ce Barra ibn Azib. Sai dai ka ce Bara. Bara ya bai fi sauƙi ba ma? To, Bara ibn al-Azib, amma an saba faɗansa Barra. Qala kuntu ma Ali. Barra ko Bara'u ya ce, kun ji ma saba ko? Bara'u bin Azib, nika ina Adam Ngurore ne? Kai ya zare fa bai zo ba. Ba za ku neme shi ba zai ma labarin bisa ba? Yanzu kun yi magana da shi? Ka ce ana neman shi a makaranta. Kuntu ma Ali hina ammarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bara'u ya ce, ina tare da Ali ibn Abi Talib, Allah ƙara mishi yadda, sadda Annabi ya sa shi shugaba a Yaman. Abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu sahabbai su je su kira wata ƙabila a ƙasar Yaman, ƙabila ta musulunta. Aslam sunan ƙabila. To, suka je suka daɗe ba abin da ya faru. Allah bai yarda su musulunta ba. To, sun yi wata 4 a can, ba su dawo ba. Shi abu da Ɗabarani ke ne kawo shi, muɗawwalan ya kawo shi. Amma shi Bukhari guntule shi yayi. Wa rawahu Ɗabarani mutawwalan, wa rawahu Bukhari mukhtasaran. To, da suka daɗe sun kwana biyu ba sa gidajensu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo Bara ibn al-Azib din, ya kuma tada su Khalid bin al-Walid da wasu tare da wanda suka zan, sai ya tura bayan sun yi wata 4 su wa'ancan su Khalid, sai ya tura Ali ibn Abi Talib ya je shi, ya samu Bara'u a can. To amma duk wanda yake bukatan dawowa gida ya dawo, wanda kuma ya ga zai ci gaba, to ya ci gaba da yanzu amir na zama a wurin Ali ibn Abi Talib ne. Irin Abdullahi bin Buraida suna can ciki. To, waƙiya ce mai tsayin gaske. Ƙala, fa asabtu ma'ahu awaqiya, an yi ganima. To, da Ali ibn Abi Talib ya je, kafin nan sun cika wata 7 suna zaune a can. Da ya je, a afwan, sunan kabilar Hamadana ne, nashi Aslam, afwan, Hamadan, Hamadana da haka biyu. Shi Ali ibn Abi Talib da ya zo, sun yi da'awa, sun yi da'awa, wa'ancan ba su kula ba.
Sai Sayyidina Ali ya ce, to, abin da za a yi yanzu, mu jera sahu mai kyau, mu yi sallah irin sallar manzon Allah. Sai ya yi sahu mai kyau, aka daidaita, ya zo ya casa karatu, aka yi sallah. Wallahi dalilin samun wannan ƙabilar kenan. Sallah. Aka yi sallar nan, suka tsaya suka zura ido suka ga abun mamaki. Shi kenan Allah ya jefa imanin cikin zukatansu. Ƙabilar ɗungurungum ɗinta ta zo ta miƙa kanta ga Ali ibn Abi Talib. Fa aslama Hamadan. Sai ya rubuta wa manzon Allah takarda. Shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Gashi alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'o'inka ya Rasulullah. Nan tawadu. Allah ya ba wa wa'annan 'yan ƙabilan nan alkhairin rayuwansu da duniya da lahira shine musulunci. Alhamdulillah, manzo Allah ya sujadan godiya ga Allah madaukakin sarki. Ya ce Hamadana ta musulunta. To a wannan lokacin kuma, yayin da ma'aikin Allah yana shirye-shirye ne ta tafiya aikin haji, su kuma wayannan suna can. To ya shirya ya tafi har ya je ya isa. Su kuma suna can sun ji labarin manzo Allah baya Madina ya tafi aikin haji. Me za su yi? Koma gida za su yi? Duk wayannan watannin da suka yi ba maganan dawowa gida. Daga can suka shilla kuma daga Yaman suka nausa Makka. Suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wata nawa suka yi? 7. Da suka tafi kuma, da jirgi suka tafi. Ina maganan mata da iyali? Wani ce, ai hidima ga iyalai ma jihadi ne. Eh, sannu. Sannu ma iyali. Ka yi wa iyalinka hidima, ai addini ne, jihadi ne shi ma. Eh, jihadi ne. Sannu. Watan su 7 suka nausa kuma suka dawo Yaman. Suka dawo Yaman suka tadda manzon Allah da sauran sahabbai sun zo aikin haji. A Makka, afwan, daga Yaman. Sayyidina Ali da ya zo, ka tambaye shi, to kai kuma gashi niyoyi fa an samu niyoyi, wasu sun yi tamattu'i, wasu sun yi ifradi, wasu suna, kai me yake cewa? Da me annabi yayi? Inni qad ahlaltu bima ahalla bihi Rasulullah. Khalas, ban da wani zaɓi, ni na annabi nake yi. Shikenan annabi ce to ba damuwa, za ku gani yanzu. To gashi kuma matar sa fa da ya bata, ita ma ta bi mahaifinta kuma. Sun tafi aikin haji, mijin baya nan, ta bi babanta. Daga can kuma karkato ya taho, ya zo ya tadda ita. Abin da yake faɗa, ya yanke hadisi nan dogon labari ne sosai. Ka san su marwayata suna bin mahallu shayi, abin da kawai ke bukatarsa ta yanzu, don malaman tarihi su suke saba abu kaf duk yadda ya faru, maras daɗi da mai daɗi duka za su yamu, za kawai su kawo muku. Da ke tarihi yake rubutawa, amma wannan fikihu yake so. Me za mu tsinta a ciki na fikihu? Sai ya ce da ya Ali ibn Abi Talibin ya zo, qala faqadima fa asabtu ma'ahu awaqiya, kaga an samu ganima kenan. Na samu wasu ukiyoyi na kuɗi nima tare da shi na ganima. Falamma qadima Ali, da Ali ya zo radiyallahu anhu wa alayhi salam min al-Yamani, da ya isa Yaman ya zo gun manzon Allah, qala ya ce wajadtu Fatimata radiyallahu anha qad labisat siyaban sabighan. Wato a masaukin Fatima, wato shugaban matan aljanna ko? Allahu akbar. Ita wato girman matan da ake ba su girma na shugabannin duniya, suna cin girman su a duniya ne kuma lokacin system. Haka ne? An wuce system din sun sauka. To ita kuma a duniya ba ta samu kowane irin system ba. Ta je ta hau ne na ba ƙarshe. ‘Ya'yan manya kenan. Allahu akbar. To, ta zo a masaukinta, wato an je an yi aikin haji kenan, an dawo, sannan ya iso sai ya tadda ita ta sa sutura mai kyau, ta sa turare, ta ma sa turare na hayaƙi cikin ɗaki. Wa qad nadajat baita bi nuduhin, ta sa turare, ta bunka ma ɗaki turare. Fa qalat, ta ce, malaka, ya na ganka kai kana cikin harami? Ko a malaki, in ka kawo ta lafazin mace, ya sa muku? To zai amsa duka biyu. In ya ce malaki, kenan mai gidan ne yake tambayan iyalinsa, ya na ganki har kin sa turare alhali aikin hajji da saura bai kare ba? Wato an je an yi jamarat an dawo. Kun fahimta? To, an sa turare. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad amara ashabahu fa ahallu. Su tayi akwai wa'anda Suka yi. Wasu suka ce a'a, abun yadda ya faru, ai akwai waɗanda suka yi tamattu'i, ai tunda sun yi tamattu'i aikin haji ma ba a fara ba. Shi kuma kaga shi yana cikin harami, tunda yana cikin harami ya san turare a wannan lokacin a fikihunsa da ya karanta gun manzo Allah ba zai halatta ba. To me yasa ta yi? Sai matar tasu take ce masa a'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa wasu mutane umurni cikin sahabbai da suka yi aikin umra su fita daga cikin harami. Mun fahimci magana? Sun yi kenan me? Na'am, sun yi tamattu'i. Faqala qultu laha, nace mata inni ahlaltu bi ihlalin nabi. To amma ni kam kenan ba tamattu'i na yi ba, ni na yi me? Ifrad bi ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa ataitu nabiyya, he naje samu manzon Allah. Fa qala li, annabi ya ce min kaifa sanata, wace niyya ka zo da ita? Qala fa qultu ahlaltu bi hilalin nabi, na yi niyya irin ta manzon Allah. Qala ya ce fa inni qad suktul hadiya wa qarantu. Annabi ya ce to ni ma da ka gannin nan ai ka tadda iyalinka ita ta fita daga harami har ta ma sa turare ko? To ni da ka ga ban fita cikin haramin ba saboda na zo da hadaya ne, wato na riga na yi niyyan ifradi ne ni. Wayancan kuma ba laifi suka yi ba, ni na sa su, su kuma na mayar musu nasu umra ne kafin aikin haji. Ta fita ko bata fita ba? To wa qala li inhar, sai annabi ya gaya wa Ali ibn Abi Talib inhar min al-budun 67. Don annabi ya koro hadaya da yawa, ya kusan 100 alayhi salatu wassalam. Ka duba, kar ka sha mamaki kan annabi ya tara wa'annan raƙuman nan na hadaya, an yi kwana biyu kuma a gidansa ba a girki ba. Wannan don saboda buƙata ce shaksiya, amma wannan bukatan al'umma ne. Don saboda shi kullum manzo Allah fifita bukatan al'umma yake akan kashin kansa. Haka rayuwarsa kaf ta ƙare, fifita bukatan mutane akan naka. Wannan shine shugabanci na adalci. Za ka gama lafiya kana gabatar da awa ka saya wa mutanen ƙasa ka gaba ɗaya jirage, kai ma sai ka saya kamar yadda ake yi yanzu. In har min albuduni 67, ka je ga 67 au 66 ko wani shakku na mai ruwaya ko 66. Wa amsik li nafsika 33. Nawa ne dama kenan? In 67 ne aka rage sadaka sun 100 kenan. Tayyib. Fa qala li aw 34, in adadin ya koma 76 ne, 66 ne. Wa amsik li, ni kuma ka ban min kulli badanatin minha bud'a, ka ban min guda guda. To a wannan hadisin nan duk da sahihi ne, Nasa'i shi ma ya bi sawun Abu Dawud wajen ruwaitansa, sai dai akwai wani abu na sabanin adadin nan a maganan abun da aka yanka da abun da annabi ya yanka da abun da shi Ali ibn Abi Talib ya yanka. To wannan ba matsala ba ne, ina dai an yi yankan, kawai bambancin nawa wannan yanka, nawa wannan yanka, an yanka su duk ko ba yanka ba. To don ba an samu saɓani irin wannan ba za a kawo ba, za a samu iskali ba. To Ibnu Qayyim fa ya yi dogon numfashi a wannan wurin nan, kun ga daga nan hannan hannan duk sharhi yake akan magana wannan. To ya je karasa can da kayansa. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير بن عبيد الله عبد الحميد عن منصور عن أبي وائل قال قال الضبي ابن معبد أهللت بهما معا. To ni kuma na yi duka biyu, umra da haji kenan. Faqala Umar, wani mutum ne sunan shi Dubayyu bin Ma'bad, ya zo aikin haji da niyan yin aikin umra da aikin haji. Faqala Umar hudita li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. A ka dace da sunnan annabi. To ka dace da mene? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمد بن قدامة بن عين وعثمان بن أبي شيبة المعنى قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور عن أبي وائل قال قال الضبي بن معبد كنت رجلا أعرابيا. To ga cikakken labari yanzu. Ni mutumin ƙauye ne, kuma ni Kirista ne a ƙauye, sai na musulunta. Fa ataitu rajulan min ashirati, sai na je na samu wani a cikin danginmu ana ce masa Huzaimu dan Thurmula, Kirista ne, Huzaimu dan Thurmula. Fa qultu lahu, nace masa ya hanahu, Ya kai mutumina, dan nawawunsa ne wai ko? Inni harisun alal jihadi, ina burin in yi jihadi, ina da buri mai ƙarfi, shine hirs. Wa inni wajadtu al-hajja wal umrata maktubaini alayya, gashi kuma na tadda yin aikin umra da haji, yana nufin aikin haji, yana nufin kirani. Allah ya wajabta ci kaina in ina da dama. Fa kaifa li bi an ajma'ahuma, to taya zan hada biyu du, umra da aikin haji da kuma jihadi? Qala, ya ce to ka hada umra da haji, wajma'ahuma wazbah ma mastaysara min Alhaji, sai ka yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Fa ahlaltu bihi ma ma'an, sai na ɗauki niyan su duka biyu. Kaga ya samu fatawa mai kyau, sai ni niyan duka biyu. Fa qala ahaduhuma lil akhari, falamma ataitu al-Udhayba laqiyani Salman ibn Rabi'a wa Zaid ibn Suhan. Na zo wani wuri ana ce masa Udhayba, sai na hadda mutane guda biyu, ɗaya sunan shi Salmanu dan Rabi'a, ɗaya sunansa Zaidu dan Suhan. Na alhali na riga na ɗauki niyyan haji da umra ne. Wa ana uhillu bihi ma jami'a, cewa labbaik Allahumma umrata wa hajja, ina yin tahlilin su biyu. To fa qala duma al akhari, ɗaya dubi ɗaya, ya ce ma haza, ma haza bi afqa min ba'irihi, ce wannan raƙumin da yake kansa ya fi shi fikihu, zagin sa kenan na shi afqahu min himari ahli, wai dabbar da yake kanta ta fi shi fahimta. Wato abin da yake wauta ne, bata ne, jahilci ne. Zai ji daɗi? Kuma san da fa ya fatawa shi sannan ya kama wannan aiki. Amma a hanya haka kawai sai suka zazzagai, suka ci mai mutunci. Faƙala fa ka'annama ulqi alai jabal, wace wallahi abin da na ji da suka faɗi wannan magana kaman dutsen Udu aka ɗora mu da nauyi. Abin da suka faɗa nan ya ɓata min rai kenan, aikin da nake aikin banza nake. To shikenan, sabon musulunci ne, ya je ya fatawa an bashi, kun zo kuma kuna kushe shi, maimakon ku kira shi ku sanar da shi. Kun fahimta ko? Yace kai na ji kamar an ɗora min dutse fa. Me zai faru? Ya ce musu me? To ina cikin wannan damuwar hatta ataitu Umar ibn al-Khattab, har san da isa gun Umar ibn al-Khattab, fa qultu lahu ya amira, ya na ma kenan wannan a lokacin halifancin Umar ne faru. Ya amiral mu'minina, inni kuntu rajulan arabiyyan nasraniyan, ni ka gani nan da ba musulmi nake ba, kirista ne ni, ko mutumin ƙauye ne ni. Wa inni aslamtu, gashi alhamdulillah yau na musulunta, wa ana harisun alal jihadi, kuma ina da buri mai ƙarfi akan jihadi. Wa inni wajadtu al-hajj wal umrata maktubataini alayya, na tadda hajji da umra wajibai ne kaina, fa yana nufin qiran. Fa ataitu rajulan min qaumi, naje gun wani mutum a cikin kabila mu Hudaimu kusunanci ko, na masa tambaya. Fa qala li, ya ce ijma'uhuma wasba ma tayassara min al-hadi, in ka yi su to sai ka yi hadaya, shikenan zaka iya yin kayanka amma da hadaya. Na yadda yanzu kenan, na yadda zan yi haji da umra a haɗe, kuma zan yanka dabba. Wa inni alaltu bihi ma ma'an, gashi na ɗauki niyan su duka biyu. Fa qala li Umar hudita li sunnati nabika. Ina magana wayancan mutane na na'am da suke cewa afqahu min himarihi ko himaru afqahu minhu, afqahu min ba'irihi, duk zagin da suka masa a shek shine kakan daidai. Mafhum? To dan adam ba zai guce ba ya samu wanda zai yabe shi, ya samu wanda zai kan gaskiyarsa, kuma sai a zagi, a sassafa mai zagi, alhali shine kan gaskiya. Saboda haka mai za ka yi? Haƙuri da juriya akan addini, ba abin da ba zai same ka ba. Wata rana wani mutum ne ya musulunta, sabon musulunci ya yi. To shi kenan sai ya zo ya yi alwala, yana a nafila, ya yi nafila kafin azhar, bayan azhar ma ya ji nafila tana da falala. Sai wasu daga cikin musulmi da suke dama matashi ne, sai tar da wasu matasa, ɗayan sai ɗaya tafa ɗaya hannu, sai suka ƙilƙile da dariya, suka ce sabon musulunci kenan, sabon tuba ne wai, sabon tuba kenan. Ha, wato wannan aikin da yake na 'yan tuba ne, sai daɗaɗɗu, kaga shi zai fahimci cewa shi ma nan gaba kenan zai huta. Waye to sabon tuba cikin su? Sai mana Shine abin da yake yi shine daidai, shine sunnan Annabi, shine kuma himma na neman lahira. Gashi ya zo sabo ya tadda tsoffin suna cewa wannan aikin wawaye ne wanda suka zo kusa. Ba ta yi kama da wannan ba?
Da ma'anan wato in ya tsufa zai daina yi.
Don su ba sa yi dama. Wato wannan na wanda suka zo wato yan sabi-sabi ne da ba san me suke ba, in sun waye za su daina su ma. حدثنا النفيلي حدثنا مسكين عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال سمعت ابن عباس يقول حدثني عمر بن الخطاب أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول النبي ناتشوا أتاني ليلة آت من عند ربي عز وجل. A wannan daren nan ana samu sako jakadan Allah ya zo guna. Ya tamilu an yakuna hadal malak ko wa qala huwa bil aqiq, annabi na aqiq a Makka kenan. Wa qala salli fi hadha al wadi al mubarak. Allahu akbar. Wadi al aqiq ba na zuwa sauka wurin ba, manzo Allah ya sauka wadi al aqiq yayi sallah. Wa qala umratun fi hajjati, umratun fi hajja, wannan kiran kenan. قال أبو داود رواه الوليد بن المسلم وعمر بن عبد الواحد في هذا الحديث عن الأوزاعي وقل عمرة في حجة، wato umra cikin aikin haji, qiran kenan. Babu yana kawo mana wato istishhadi ne na tabbatar da qiran. حدثنا هناد بن سري حدثنا ابن أبي زائدة أخبرنا عبد العزيز بن عمر بن عبد العزيز. To kun ga wannan isnadin ba kasafai za ku dinga samun shi ba. Kun san Umar dan Abdul Aziz da ya haifi ɗansa tun yana ciki, shi da matarsa Fatima suka yi debate, sunan shi ko me aka yi, kada matarka ku zauna, matar na da ciki, sai ta ce to ɗa namiji za kai ka ce ɗa namiji, ka san namiji yana so a haifi ɗa namiji, ita kuma matar tana so a haifi ya mace. To sai suka yi wannan, matar ta ce in Allah yadda na cikin nan mace ce, mijin ya ce in Allah yadda ɗa namiji ne. Sai mijin ya ce idan ɗa namiji ne zan yi wa babanki takwara. Kaga an kashe mata jiki kenan, ita ma za ta fara burin ɗan ya zama namiji. Ita ma ta ce to in kuma mace ce zan yi wa mahaifiyarka. Wannan shine auren soyayya kenan. Ya san abin da ya zo a ce. To aka zo sai aka haifi ɗa namiji, sai aka sa masa Abdulaziz, wato Abdulaziz ɗan Umar ibn Abdulaziz. Mafhum? To kun ga isnadin sa nan? Akhbarana Abdulaziz Ibn Umar ibn Abdulaziz. Kun ga shi a wurin? To shi wannan yaron babansa ya hau mulki, suka ba shi guba kafin uban aka kashe shi, kar ma ya gaji uban. Uban ma bai tsira ba, yayi wata 20 aka masa ta yankan Allah, aka masa yana masa lahira don ya bada wuri don zai gyara. To na ji jiya a social media nan wani tsohon jakadan Najeriya yana cewa daga su mulkinsu kawo yau duk waɗanda suka yi mulkin ya kamata a kashe su. Wallahi da kansa Allah ya matse bakinsa ya ce abin da suka cancanta dukka hukuncin kisa ne, har da shi. Zaure ya ce lokacin da suke ya yi ambassador, ina ga Saudiya ne ko ambassador Saudiya ne, ƙwarai da gaske, ya ce Saudi da Dubai da Kuwait duk almajirai ne lokacin, miskinai ne. Ya ce wallahi suna neman ɗauki daga Najeriya ne. Ya ce a ɗan ƙaramin lokacin nan su suka samu shugabanni masu kishin wuri, suka mai da wurarensu. Yau ɗan Najeriya ina so ya je yawon buɗe ido ya more, can yake zuwa. Ya ce mu kuma muka cuci al'ummarmu. Ya ce to ɗan jarida ya ce kana buƙatar yanzu yafiyan 'yan Najeriya? Ce a'a. Ya ce ai mun cuci mutane. To yafiya wa zai yafe mai? Kai za ka yafe mai ne? Na? Sanin ka cuta tuba ne? Haƙƙin mutane ne ai malam.
Eh, wato akrab ne. Abun duk da kuke zato hakan ne. Abun duk da kuke zaton cewa romon baka ne, haka take har da ɗoriya. Saboda wasu ababe ɗin ma wallahi ba mu san su ba ne shi yasa. Inda ba don haka ba, da war haka zukatanmu sun fashe. Domin babu yadda za a yi mutumin da wani ma a shekara ba zai iya samun 100,000 ba. A shekara kaf ɗinta ba zai iya samun 100,000 ba. Amma yanzu zai nemi 100,000 da zai sayi abinci, a watan ba zai ishe shi ba. To ya zai rayu? In haɗa shekara ma gaba ɗaya ba zai samu ba. Kar ka ja mamaki don kana samu ka zaci kowa haka ne. Kar ka sha mamaki. Don wani yanzu ka faɗi wannan maganan zai ce ƙarya ne. Babu wanda baya samu. Saboda yana wa kansa hukunci, yana hukunta mutane da kansa. Waɗanda za su mutu da dalilin yunwa, yunwa ta riga ta lalatar da shi, ta cinye ƙarfinsa gaba ɗaya. Me za a ce wa abun nan ne? A mana'a, yauwa. Garkuwan jikinsa gaba ɗaya yunwa ta lalata shi. Duk ciwon da ya shiga ba zai fita ba. Domin dama garkuwan jiki ce ke faɗa da cututtuka. To garkuwan ya mutu. Yanzu duk abin da ya shiga ajalinsa ne ya shiga. To da haka aka yi mutuwa. Ba wai haka kawai yunwa za ta zo ta same ka ba ne sai ta murɗa sai ka mutu, ba haka take yi ba ita. Illata ka kawai za ta yi. In ta kashe garkuwan jikinka, duk abin da ya shiga da wanda za ka iya buge shi kawai ka wuce. To yanzu in ya buge ka kai ba za wucewa lahira kawai za ka yi. To da wannan tsarin mu aka kashe mu. Su sashi dukiyar kaf, su rasa me za su yi da ita kuma. Jiya wani mai mashin ya ce min abokinsa tare suka yi karatun allo, shi bai da addini kwata-kwata, bai karanta addini ba. Amma ya samu makami mai girman gaske, kusan makami da a cikin 10 makamomin Najeriya ɗaya ne cikinsu. Bai da karatun addini kwata-kwata sai boko. Kuɗi ya kai shi, ya yi boko. Kuɗi ya kai shi da a gidansa da ya gina, shi abokinsa yake gaya min, ya ce mini wallahi malam tirela za ta iya kwana cikin falonsa. Ƙwarai da gaske, tsaban girmansa. Sannan kuma ya je swimming pool a sama. Wato gada kenan aka yi, aka yi ruwa inda zai zauna don a yi wasa ciki. Duk da kuɗin mutane. Ya je auro balarabiyar Misra. Ita kuma mai magana da Turanci. Illa iyaka kenan, zalika mablaghun min ilmi. Ya manta akwai ranan da zai je lahira a tuɓe wayannan abubuwa duka ba su, ko ƙwaya ɗaya baya tare da shi. Sai imani da amalu salihat. Ya manta wannan rana. To ire-irensu sun kai miliyon 1 a ƙasar nan. Na? Sun kai miliyon 1. Miliyon 1. A'a, mutanen. Ai ba su da yawa malam. Sun kai miliyon 1. To ka je su miliyon 100 ne. Mu nawa ne dama? Mu miliyon 200 ne. Ai mu da ba mu da shi mun fi yawa. Na? Zai kai ba. Za su kai ba. To dalilinsu ne wannan matsala take faruwa. Dalilinsu ne za ka sai mudun shinkafa 2,500 da 600. Dalilinsu ne za ka sai buhun masara 70,000, 80,000, 90,000 da wani abu. Wani kuma a gidansa buhun masaran baya wuce wata ɗaya, wani sati 3, wani sati 2, wani kwana 10 yake yi. Kuma dole sai ya rayu, ba zai mutu ba. Ta yaya zai rayu? Ka daki bakinsa. Ka me yake yi? Na? Sunusi ya ce, abun da yake tinƙaranku ya fi muni akan abun da kuke ciki. Ya faɗi wannan wata 6 baya. Haka ne? Wallahi haka ya ce. Ya ce abun da yake fuskantan 'yan Najeriya, na yi magana har na gaji, ba a saurare ni ba. Ya faɗa.
Abin da za ku shiga ciki ya fi wannan. Ya ce mu ba abin da zai same mu. Ya ce duk waɗanda suka shirya muku wannan abun ba abin da zai same su, tsallakewa za su yi. Sun tanada abubuwa a nan, sun tanada abubuwa a waje. Su kam za su rayu. Iya tunaninsa kenan ya rayu. Kaga wannan tunanin takaitaccen tunani ne sosai. Iya tunanin ka rayu, shikenan ka rayu, duk sauran mutanen su mutu ka rayu. Ya ce mu kam mun riga mun shirya. Haka ya ce. Ya ce amma da na yi ta faɗa, wa ya kula ni? Sai yanzu ake cewa ban magana ba. Haka ya ce, sai yanzu ake cewa ban magana ba. Na yi magana, ba a kula da magana ta ba. Ya ce rayuwar da kuke a Najeriya misalin mutum ne yake walwala da kuɗin bashin banki. Banki ka je ka karɓi bashin miliyoyin kuɗi, duk juma'a ka yanka rago. Mutane anguwa suna ce shegewa ne ya samu kuɗi. A shekara za ka yi tafiya ƙasashen waje sau uku, sau huɗu. Akwai zuwa Dubai inda kuka kashe mu kuka raya, a je can a huta. Akwai zuwa Ingila, akwai zuwa Amerika, akwai zuwa umra ko aikin haji in musulmi ne. Duk da kuɗin bashi yake yi. Ragon da yake yanka ‘ya'yansa da walwalar da suke yi na yawon duniya, sai ubansu ya rasu. Da ubansu ya rasu, baffani suka zo suka samu lissafi da alƙaluma na basukan banki zalla, ba ma abin da za su gada yaran. Sai suka cewa yara, to yanzu fa ba maganan ma raba gado ake ba, wannan tinkiyar da aka yanka muku duk juma'a ma daga yau an daina. Yaran nan za su ji daɗi? Na'am? Sai ce baffanin su suka cuce su, babansu yaran suna so su kwanta kan dukiyarsu. Ya ce to abin da yake faruwa da ku, ya ce duk walwalan da aka yi a gwamnatin Buhari duk na sata ne, duk na bashin banki ne. Da bakin zai furta shi da haka, da wannan lafazin ya faɗe shi. Ke duk abin da aka yi da bashi aka yi shi. Har yanzu asarinsa kuke shi, har yanzu basussuka ne mutane suka yi walwala da su, su yawon ƙasashen duniya, su sha daɗi a gidajensu, su gina manya-manyan gidaje, su sai manya-manyan motoci, su yi manya-manyan asset, su canza dala, su ɓoye, su kashe naira, duka da bashi suka yi. Sai yanzu ku kuma 'yan Najeriya 'ya'yansu aka ce to babanku ya rasu, za ku yarda da yanka tinkiya? Kuka ce ina, dole ya yanka. Da ku yanka mu gani. Ka gani? Wannan zaluncin da ake yi a haka, so ake a samu nutsuwa. Allah ya haramta wannan nutsuwan nan. Innahu la yuflihu zalimun. Allah ne ya ce duk azzalimi ba zai samu nasara ba, ba zai samu nutsuwa ba. Kai kaka gani yana cikin nutsuwa, shi ya san me yake ciki. Solution, last alternative, tuba ga Allah, a roƙe shi sauƙi, dawowa kan addininsa su kaɗai, ba ka da na ukunsa. Duk abin da za ka yi ba zai kawo mafita ba, saboda a duk tunanin da kake wa abun ya wuce haka lalacewa. Duk tunanin da kake ya wuce haka. Wa zai sa su su mayar? Tambaya. Ha, su suke da fada aji, su suka tara, su suke cewa a yi, su su ce a musu? Ko da mutum zai ɗauko kuɗin da yanzu haka ana bin ka bashi ma, sai aka sa ma kuɗi account ɗinka, tunani kake ka kwana kana tunani ka biya ko ka biya don kar kuɗin su fita. Haka fa kuɗi kamar an buga naman zuciyanka ba aka haɗa da kuɗi, haka suke. Kai da kake zuwa makaranta ma ka samu kuɗi ka ƙi biyan bashi, sai ka dinga kame kame, ka dinga kawo complain, kai da kanka kana ba kanka uzuri. Haka ne ko ba haka ba ne? Su ne kuɗin sun shiga su mayar? Sannunka. Wannan sai dai mala'iku su ƙwace. Amma kam wannan abun da ake ciki da ku tsammanin ko misali an yi wani abu na hayaniya shikenan ƙasa sai ta dawo daidai. Nasu ne za su ɗauko su mayar muku da yana Scotland, wani yana Germany, na wani na Switzerland, wani na England, wani yana Manchester City, wani yana abun nan a Abun nan me sunan Los Angeles, su ne za su dawo da su? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا. يا ميسر كل عسير، يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.